Sai mu tashi nan wurin insha Allah, inda tambaya sai a gabatar na.
Kan kala kamar bayanan da kai kan su abin nan, bayanan su baya ɗin nan, sun kun kawo bayanan Ibn Arabi kuma irin hukuncin da Ibn Taymiyyah suka yi akan wanda suke kamar tabakan su. Kenan shi kanshi Ibn Arabi ɗin zai fada cikin tabakan su. Ibn Arabi.
Wanda ke da ma'arifa shine da
Eh, wanda bai da ma'arifa zai fada cikin.
Ibn Arabi shine sufi. Ibn al-Arabi, Abubakar Ibn al-Arabi, shine mai tafsiri na Ayatul Ahkam al-Maliki. Eh, wannan mutumin kirki ne na.
Ibn Arabi ne ke shi ma zai shiga wannan kamar kafirta su da Ibn Taymiyyah ya yi kan kamar sun yi sunna da waye haka dai.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ai sun yi rubuce-rubuce, sun yi rubuce-rubuce akan takfirin shi waɗannan. Ai kashe shi aka yi shi wannan, ok, Hallaj ne aka yanka shi saboda musulmi sun gaji da wannan abin da yake yi. Ya zai ce wai abin bauta a ƙarƙashin kafa? Aka gama da shi. Suna da yawa fa, abin ya shigo mana har da Hausa. Ai ana wannan bukukuwan birthday din, ni ba ma son ce mishi maulidi. In ana wannan bukukuwan ko in kana da lokacin batawa ka saurari irin abiyat din da suke yi, za ka ji inda da tsoron Allah tare da kai, ka san Allah yana fushi.
Allah ya sauke.
Allahu yaghdabu wa yarda, yana fushi yana yarda, laka ahadin min alwara, inji mai Tahawiya. To tunda yana fushi, ka san wannan zai iya jawo fushin Allah, kuma in ya fushi zai shafa duk wanda yake wurin, da mai hannu da mara hannu duk zai shafa. Sai ka ji ka tashi ka bar gurin. Misali suna cewa kana a kananka ko ka zama zaman Bagadaza ba shi hana ya ji ka ya ganka ko a ina. Ana magana wani shehin ɗariƙa ne ba, ko a Kano ko a Katsina kake, shi yana Bagadad ba zai hana ya ji ka ya ganka ba ko a ina kake. Aikin Allah, siffan Allah, zai ji ka ya ganka ko a nan. Ya mutu da daɗewa, amma dubi irin yaban da suke mishi. Ƙashin kaza da an ka dafa ya tashi gaban ka yi tafiya saboda ƙaramin shi ya fantsama ko ina da ina. Kaza ma an ci an tattauna ƙashin kawai ya ce ta tashi. Wato duk siffan Allah kawai an ɗiba an zuba mishi, an zuba mishi. To Allah shi me yake yi kenan? Tunda duk aikin ma suna musharaka da wani shirkiyat. Wallahu almusta'an. A wannan kufur ne bila shak, kufur ne bila shak. Amma alhamdulillah ya ga waɗanda suka rage akan irin waɗannan daga wasu irin tsofaffi tsofaffi da da haka, ba ma wanda suke da kwakwalwan gane wani abu ba, sai kuma wasu yara waɗanda suke su kawai gaba ɗaya makaratu na tauhidi kusa na Allah ba gabansu yake ba, yamma wata ɗariƙa ko wata ƙungiya hidima ne kawai a gabansu. In aka ce wannan wali ne ko jikan wane ne, shikenan, ko yawo ya tofar sai sun lashe. To irin waɗannan su ma kaga kwakwalwar bata. To irin waɗannan jama'an alhamdulillah sun ragu da yawa. Don yana gani gaba ɗaya yanzu ba su fi duka duka ka ce mana 15 cikin 100. Mu dai a nan yankinmu ba mu san waɗansu wurare ba, amma a nan yankinmu ba su fi 15 cikin 100 ba. Gaba ɗaya duk an gane an rabu da waɗannan abubuwan, alhamdulillah. Shirkiyat ne da yawa. In wata rana mun zo da littafin nan na Shakul Sam bin Taimiyya, ba ma buƙatar mu ji tun da ma munan babu su, alhamdulillah. Allah ya tsare mu da zuriyar mu gaba ɗaya.
Sai dai a ji malam dan kiyayewa.
Da kuma sanin cewa da gaske akwai ba.
Saboda waɗansu nawahi suna da malam. Suna nan suna ta ƙoƙarin su sai sun taso saboda sun ga yanzu wai an daina yayin su, suna so da ƙarfi sai sun taso da abu.
Ƙyallin mutuwa ne, ji Bahaushe, ƙyallin mutuwa, tsohuwa da rigan mama. Ƙyallin mutuwa ne. Za su taso su yi wannan, amma ba abin da za su iya yi. An riga an gama wannan.
Ban sani malam ko kun ji maganar da Ibnu Taymiya yake faɗi kan Ibnu Arabi, ya ce irin waɗannan dalalat ɗin Ibnu Arabi, ya ce aƙallu ma abin da zai ce mishi mahaukaci ne.
Shi ya fi sauƙi yayi.
Ya ce aƙalla abin da zai ce mashi, amma in za a yi hukunci kan aqwal ɗin Ibn Arabi, ya ce alƙalami ba zai ɗauka ba.
Allah musta'an. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya tsare mana imanin mu. To a irin wannan magana ce wasu suke faɗi a yanzu a zamanin yau, suke cewa ƙuri'ar da aka yi ko a ƙasar Isra'ila, ko Allah da kanshi ya zo ya sa kanshi ya rashaha kanshi, wato ya yi takara, ba zai samu wannan ƙuri'ar ba. Ai duk irinta ne, ya za ka kwatanta Allah a wannan ƙasanta? Wai ko Allah ya takara ba zai samu wannan ƙuri'an ba, ya za ka faɗi wannan magana? Shi ya sa wasu malamai kamar bin Usaimin suka ce ai wannan da ba don kaza ba da kafirta shi za a yi, wannan kafirci ne. Mutum ya faɗa haka dole ya tuba.
Amma mai faɗi maganar kafiri ne ko?
Ya janye wannan. Eh to malamai ba su kafirta shi ba, sai dai mun san cewa wannan ga bid'a ya fi kusa dama, ba mutum ne wanda yake tsara sunna ba. In ka ji yayi magana kan sunna, kan zai buge ta ne kawai. Ba shi cara sha'iran shi da ƙungiyar Ikhwan ɗin shi nan yake harkokin shi kawai.
Ko Qardawi.
Shi ne mana in ba shi ba dama wa zai yi wannan maganar?
Kalbul Arabi.
Suka ce mu Allahu musta'an. Allah ya tsare mana imanin mu. To nan za mu dakata insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.